Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafin mai suna Najmat Abi, mallakar Hajara El Sadiq. Inda aka samu matsala kuma, ba na son ka. Ban taɓa jin ina son ka. Kar ka ɗauka ‘'yar shakuwar da muka yi a baya. Ka yi tunanin ko zan so ka. Abota daban, haka soyayya daban. Kawai shawarar da zan baka, ka je ka nemi wata, amma ba ni ba. Ta ida faɗa tana rataye jakarta tare da miƙewa. Jin maganganun ta yi kamar aradu aka. Najmat ba ta son shi, ko da yake bai yi mamakin hakan ba, amma sosai maganganunta suka daki zuciyar shi. Shi ma miƙewa ya tare da shan gabanta, ya haɗe hannayen shi biyu alamun roƙo ya ce, "Dan Allah Najmat, kar ki min haka, ki bari na gwada miki kalar son da nake miki, ki bani wannan damar, ki bani dama na nuna miki ƙalilan daga cikin kalar son da nake miki." Juya idanunta ta yi tare da sauke ajiyar zuciya alamun ya dame ta, ta ce, "Kaga dare ya fara, mu tafi gida." Suna haka Amira ta gama wayar, ta zo ta iske su ta ce, "Justin, ya kamata mu tafi, dare ya fara." Najib ne ya ce, "Okay, mu je." Gidan su Najmat suka nufa, ya sauke su ita da Amira. Zuciyar shi ji yake duk babu daɗi, bai ji daɗin amsar da ya samu daga wajenta ba, wanda har ya iya cire girman kanshi ya zayyana mata kalar san da yake mata, amma ta watsa mishi ƙasa a ido. Najmat na ganin tafiyar shi ta ja Amira suka yi gida, ba su tare da kowa a falo ba sai murmushi Najmat take, wanda ita kaɗai ta san farin cikin da take ciki. Amira ce ta ce, "Dusty, wai me ke faruwa? Na lura tun da muka dawo kike farin ciki." Mun dariya Najmat ta yi ta ce, "Sarkin son jin gulma, to ba za ki ji ba, wannan sirri ne. Haba Dusty, aikin san ba ma haka da ki, dan Allah." Shuman murmushi Najmat ta yi, nan ta zayyana ma Amira duk maganar da suka yi da Najib, bata ɓoye mata komai ba. Doka tsalle Amira ta yi tare da rungume Najmat cikin farin ciki ta ce, "Amma na ji daɗi Dusty, na jima ina ganin dacewarki ke da yaya Najib. Daman na faɗa miki son juna kuke, amma kin burge ni da kika ja class. Dusty, ba ƙaramin burge ni kika yi ba. Ko da wasa kar ki yarda ya gane kin jima kina son shi. Ki bari mu gwala shi." Nan dai Amira ta yi ta bawa Najmat shawarwari masu kyau akan soyayya, daga ƙarshe kuma ta bige da zolayarta. Tun daga ranar nan Najib kullum cikin magiya yake yi wa Najmat, amma ta ƙi ta amince mishi. Sosai hankalin shi ya tashi, sosai Najmat ke wana shi, wanda har tausayi ita kanta wani karan yake bata, amma Amira ta zuga ta ci ta rabu da shi, ai bai dace a ce mace kamar ita samu soyayyarta a arha, kawai gware gwalu ya san ke ɗin fa ta musamman ce. Haka kwanaki suka yi ta ja, kullum Najib cikin magiya yake, shi kanshi har mamaki yake yadda mata ke bibiyar shi suke son shi suna kiɗimewa a kan shi, amma shi ne ya ce yana son mace ta ce ba ta son shi. Tabbas ya san bai yi zaɓin tumun dare ba. Wannan ya ƙara tabbatar mai da Najmat ɗin tashi fa ta musamman ce. Yau kimanin watan shi guda kenan da zuwa, amma bai samu abin da yake so ba. Kawai ya yanke shawarar idan har Najmat ta amince mai zai haƙura kawai ya koma, ko da son ta zai zama ajalin shi. Da misalin ƙarfe 5 na yamma ya shirya ya nufi gidan su Najmat. A farfajiyar gidan ya tsaya. Kiran ta yi, nan ma sai da ta ɓata mishi lokaci. Ta ɗauka ya shaida mata yana gidansu, ba ɓata lokaci ba ta fito. Iso ta yi mishi da ya shigo main falon. Girgiza kai yayi ya ce a'a, nan ma yayi. Kujera ta fiddo saka zauna. "Ina yini?" ta faɗa tana wasa da zoben hannunsa. "Lafiya ƙalau Najmat. Magana na zo mu yi, fatan kina free." "Eh, ba abin da nake, ina jin ka." "Zuwa na yi na san matsayina a wajenki. Na baro muhimmin ayyukana a Najeriya. Na taho saboda ki, saboda samun soyayyarki, saboda kin fiye min ayyukan da na baro muhimmanci. Amma gani nake kamar ɓata lokaci na nake a kanki. Baki san ma ina yi ba. Hakan yasa na yanke shawarar yau na zo mu yi magana ta ƙarshe. Ba zan takura ki akan ki so ni ba, amma ki sani ina son ki Najmat. So ba na wasa ba, muddin yau kika amsar soyayya ta zan haƙura na koma, ko da son ki zai zama ajalina." Shi ma kanshi ya san faɗe ne kawai yake, amma baya jin zai iya haƙura da santa, ko da kuwa zai kare rayuwar shi cikin neman amincewar soyayyar shi. Ɗagowar ta ta kalle shi don yanda yake magana ta tabbatar da gaske yake. Hakan ya sa ta sauke makaman aikinta, ita kanta ta san ta gwala shi da yawa. Shiru ta yi sun ɗau mintuna ba mai magana. Najib ne ya yi ƙarfin halin cewa, "Biki ce komai ba. Ke nake saurara." Ɗagowa ta yi tare da shagwaɓe fuska ta ce, "To me kake so in ce? So nake ki bani amsa, kin amince da soyayya ta, ki ce ina son ka, ko ki ce a'a bana son ka." Kawai da kai ta yi gefe don ita kunyar shi ma take ji. "Ke fa nake jira, kin yi shiru. Say something mana." Turo baki gaba ta yi cikin shagwaɓa ta ce, "To ka nuna Kallo na mana. Murmushi yayi tare da kau da kai ya ce, to na daina kallon ki, ina sauraren ki. Ƙara turo baki gaba ta ce, to ni ban yarda ba, ka rufe idon ka. Dariya ya ce, na ji, na rufe. Sai da ta tabbatar da ya rufe idon shi tukunni ta miƙe a hankali ta ce, I love you. Tana gama faɗar hakan ta ruga da gudu ciki, don ita kanta bata san lokacin da kalmar ta fito daga bakinta ba. Farin cikin da ya samu kanshi a ciki baya misaltuwa. Alhamdulillah kawai yake furtawa. Burin shi ya kusa cika na mallakar muradin ran nashi. Cikin farin ciki ya koma gida, ya mamance da meye ɓacin rai. Shi kanshi har mamakin kanshi yake akan irin son da yake yi wa Najimat. Shi kanshi ya san santa daga Allah ne, a jininsu take. Haka rayuwa ta ci gaba da Najimat da Najib. Soyayya suke ba kama hannun yaro. Soyayya suke mai cike da tsafta, dukkaninsu suna nuna wa junansu kulawa. Ji suke kamar su haɗiye junansu. Amira har zolayar Najimat take ta ce farin shigar soyayya kenan. Bugunta ta yi a baya ta ce, an ji ɗin dalla yar sa ido kawai. Ina ruwanki da mu? Ta faɗa tana amsar wayar Najib. Nan ya shaida mata ta fito, ba ɓata lokaci ta shirya, ta yi kyau cikin wata mayar doguwar riga black, sosai ta yi mata kyau. A falo ta ci karo da Anti Nafisa. Kallon ta ta ce, ke kuma ina zuwa haka da yammar nan? Cikin ƴar ina ta ce, anti, ba wani waje fa zani ba. To koma tunda ba inda zaki. Dan turo baki ta yi cikin shagwaba ta ce, anti, yanzu fa zan dawo. Hararta ta yi ta ce, tunda ba za ki faɗa min ba inda zaki ba, koma ba ki fita. Turo baki gaba ta ce, anti, gaisawa ce kawai za mu yi da shi, na dawo fa wa, in ji Anti Nafisa. Anti Najib, ta faɗa tana turo baki gaba. Dariya Anti Nafisa ta yi, daman sai so take ta ƙure ta dan Amira ta faɗa mata komai. Ta ce, oh, ki ce sirikin nawa ne ya zo, ki shigo da shi falo. Rufe fuska Najima ta yi tana dariya ta ce, kai anti. Sannan ta fito tana dariya. Dariya Anti Nafisa ta yi tare da addu'ar Allah ya ida nufi, dan sosai take son alaƙar Najimat da Najib, dan ta san Najib mutumin kirki ne, ba ta da shakkun bashi Najimat ɗin tata. Tana fita tsaye ta gan shi ya rungume hannayen shi jikin mota, sosai yayi mata kyau, sanye yake cikin ash ɗin shadda, ta sha sirfani milik sosai, kayan suka amshe shi sosai, yayi mata kyau. Tana isa inda yake da murmushi suka tari juna. A hankali ta ce, ina yini? Lafiya ƙalau my princess, ya gida? Alhamdulillahi, ta faɗa a hankali. Sannan ta ce, ka shigo mu je. Dan ƙwaro ido yayi ya ce, ina? Harar wasa ta yi mai ta ce, ciki mana. Kai baby, nan ma fa yayi kunyar su Abi nake. Dariya ce ta ce, matsoraci kawai. To ai antin da kanta ta ce ka shigo. Ware ido yayi ya ce, da gaske? Dariya ta yi ganin yadda yayi ta ce, da gaske mana. Tare suka shiga main falo. Ba ɓata lokaci Anti Nafisa ta sa aka cika mai gaban shi da kayayyaki. Bayan nan ita ma ta shigo saka gaisa. Najib sai sunne kai yake wai shi kunya. Anti Nafisa na fita Najima tawo mai dariya. Hararar ta ya ce, wa kike wa dariya? Dariya ta sake ta ce, ji yanda kake wani sussun kui da kai dan kaga anti ni wallahi dariya ma kake bani. Murmushi kawai yayi ya ce, jifa fa nake jin zan koma. Lokaci guda ta haɗe rai kamar za ta yi kuka ta ce, ni fa bana son wasan nan, dan Allah ka daina. Ba wasa fa princess, da gaske Abba ya kira ni ya ce ya kamata na dawo. Tuni idanuwanta har sun cicciko da ƙwalla. Matsawa ya cike da damuwa ya ce, dan Allah kar ki damu diya, zan fa dawo yanzu ma saboda ke zan koma. Dagowa ta yi ta ce, saboda ni kuma? Eh, saboda Najimat, so nake na je na sanarwa da su Abba don su nemi mun aurenki. Cikin shagwaba ta ce, ni dai baby ka bari ba yanzu ba, ko fa school ban gama ba. Cike da damuwa ya ce, dan Allah Najimat kar ki mun haka, na fi son a nema min aurenki tun yanzu in san ina ciki, amma kafin lokacin nan ji nake yi kamar wani zai iya ƙwace min ke. Sosai jikinta yayi sanyi ta ce, Abi fa bai sani ba kuma kana tunanin zai amince? Kar ki damu princess, na san Abi bai da matsala, yana son dukkan abin da kike so, insha Allahu zai amince. Allah ya sa, ta faɗa a hankali. Amin diya, ya dai na ga yanayin ki ya ɗan canza. Murmushi ta ƙirƙiro ta ce, ba komai. Ban yarda ba, ki faɗa min. Girgiza mai kai ta ce, ba komai. Lokacin hawaye da ke makalewa idan ta saka zubo sosai, hankalin shi ya tashi. Subhanallahi Najimat, me nake gani haka? Kukan menene kike? In dai akan maganar da na yi ce sai na janye, wallahi duk yanda kika ce haka za a yi. Girgiza mai kai ta yi cike da kuka ta ce, a'a ba ita bace, kawai ina tunanin inda mama na take ne har lokacin nan da ban san ta ba, bana son na koma ga mahalicci na ban sa ta ido na ba. Sosai ta bawa Najib tausayi, shi kanshi abin na damun shi, ji yake kamar ya rungume ta ya lallashe ta, amma ba damar hakan. Kamar zai yi kuka ya ce, dan Allah princess ki yi haƙuri, insha Allahu za ki ganta kwanan nan, mu dage kawai da addu'ar Allah ya bayyana mana ita a duk inda take, amma dan Allah ki daina kukan nan, yana taɓa min zuciya. Ya ida faɗa shi ma kamar zai yi kukan. Goge hawayenta ta yi ta ce, kullum ina yin addu'ar diya, to ki ci gaba da yi, kin ji? Ki daina kuka, kin ga kin goge min kwalliyar da aka min, ban ma kai ga yabawa ba. Murmushi kawai ce ta sadda kai tana wasa da zoben hannunta. Suna haka Abi ya shigo sosai gaban Najmat ya faɗi. Ta matsa kusa da Najib dan lokacin da yake lallashinta gaba yake da ita. Shi ma Najib ɗin kunya ce ta kama shi, cike da jin kunya ya durƙusa ya gaishe da Abi. Ba yabo ba fallasa ya amsa mishi tare da kallon Najmat da ke rarraba idanu. A hankali ta ce, sannu da zuwa Abi. Yawa ya faɗa tare da shigewa ciki. Sosai ta tsorata da yadda ta ga ya amsa mata dan bai taɓa mata haka ba. Ban kwana suka yi da Najib dan lokacin har an kira sallar magariba, cike da shauƙin ƙaunar juna suka rabu. Da misalin ƙarfe 10 dare kwance take ta ɗora kanta kan cinyar Anti Nafisa tana chat da Najib. Abi ne ya shigo da Faruku biye da shi, suna haɗa ido da Abi ta sinne kai ganin irin kallon da yake mata. Faruku ne ya zo shi ma zai hau cinyar maman tashi ganin Najmat ta hau. Hararar shi ta yi ta ce, wuce ka ban guri yaro, sai shegiyar gasa. Dari Anti Nafisa ta yi ta ce, ai gadon ki yayi. Turo baki ta yi ta ce, anti komai sai ki ce guri na ya gada. Abi ne ya katse musu magana ta hanyar cewa, Najmat, me Najib ya zo yi wajenki? Sosai gaban ta ya faɗi, ba shiri ta zauna. Shiru ta sai da Abi ya ƙara mata magana ya ce, da ke fa nake, me yake zuwa yi wajenki? Najmat ta ma rasa amsar da za ta ba wa Abi, kawai ta fara hawaye. Tsawatan mata yayi ya ce, bugun ki nai da zaki fara min kuka daga tambayar ki? Ƙara fashewa ta yi da kuka dan Abi bai saba mata haka ba. Ta ruga da gudu ta yi bedroom ɗinta tana kuka. Anti Nafisa ce ta ce, haba diya, za ka yi mata tsawa, me a ciki? Najib dai ba wani boyayye bane a wajenka, kuma abin da yake kawo shi wajenta son ta yake ba wani abu ba. So ya faɗa cike da mamaki. Eh, son ta yake abban Najmat, ai na ma zata kama jima da sani. Jinjina kai Abi ya ce, ita kuma tana son shi ƙwarai ko, cewar Anti Nafisa. Jinjina kai ya ce, Allah zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. Amin, Anti Nafisa ta faɗa tana murmushi. Sosai ta ji daɗin maganar da ta fito daga bakin mai gidan nata. Ranar da Najib zai tafi, Najmat kasa walwala ce, ko da ya zo domin yi mata bankwana kuka ta sa mai, ita ba ta yarda ba ya tafi. Da ƙyal ya shawo kanta ta haƙura. Murmushi ya yi mata ya ce, ko kefa mai hobby, Allah ya yi miki albarka. Amin, ta faɗa tana turo baki, sannan ta ce, dan Allah ka gaishe min da anti amarya sosai. Murmushi ya ce, to hobby, za ta ji, ita kaɗai za a gaishe miki. Rufe fuska ta ta ce, da mamanka da abbanka. Dariya ya ce, Allah ya bar min kiriya. Ita ma murmushi ce ta ce, Allah ya bar min kairiya. Duka dariya saka saka. Kafin Najib ya tashi sai da ya sanar da abban Amira game da Najmat. Sosai yayi farin ciki dan shi kanshi abba ya daɗe yana kwaɗaita wa Najib Najmat. Ya tabbatar da a ce Allah ya bashi ɗa namiji to fa da ba makawa sai ya haɗa aure tsakanin da Najmat, dan sosai yake jin Najmat da abbanta cikin ran shi. Yayi farin ciki sosai da batun nan, dan haka zai ƙara ƙarfafa zumuncin da ke tsakanin su. Abban Najib da kanshi ya je ya ɗauko ɗan nashi daga airport. Sosai Najib ya samu tarba ta musamman daga mutan gidan nasu, duk da basu san da tafiyar shi ba, sai da Abba ya yi musu bayani suka gamsu. Bangaren Umma ma ta tarbi ɗan nata mafi soyuwa a cikin ranta. Da misalin ƙarfe 9 zaune suke a falo, Abban Najib, Umma, sai Fina da ke gefen Najib tana mishi surutu, dan duk cikin ƴan uwan shi Najib jinin su ya fi haɗuwa da ita. Abba ne ya ce, son ɗazu abban su Amira ya kira ni yake faɗa mini wani batu wanda ya sa ni farin ciki, haka ne ko? Sun ne kai Najib yayi yana murmushi ya ce, i Abba, kai madalla, amma na ji daɗi. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Na jima ina jiran wannan rana sai yanzu Allah ya yi. Wace yarinya ce wannan? Najib cike da jin kunya ya ce, Abba, wannan wadda kuka taɓa haɗuwa da ita a ɓangaren Anta Amarya, wadda suka zo da su Ummi. Oh, na gane ta. Kai masha Allah san gaskiya yarinyar ta yi akwai hankali ga nutsuwa. Ai Umar ya yi min bayanin komai. Insha Allahu zuwa next week za mu je nema maka aurenta. Najib dai sai sun ne kai yake, shi kaɗai ya san farin cikin da yake ciki. Umman ce ta ce, wai Abban Najib, wace yarinyar kuke magana? Kamar kuna magana ne akan Najib ya samu wacce yake so. Eh Jidda, ai zan yi miki bayani ma, Allah dai ya amsa mana addu'ar mu. Sanin ya samu macen da zai aura. Cike da mamaki Umma ta ce, wace yarinyar ce? A ɗan ruɗe Najib ya ce, Umma kin ma santa, wannan yarinyar da su Ummi suka zo da ita daga Indiya, wadda kuke kama da ita ɗin nan sosai. Diyar mijin da Anti Nafisa ke aure ce. Duk ya ma ruɗe dan shaf ya mance da Umma za ta iya bashi matsala, sai yanzu ya tuno ma da haɗin da take so ta yi mishi shi da Sa'adatu. Miƙewa Umma ta yi in ranta yayi dubu ya ɓaci, cike da masifa ta ce, "Wallahi ba ku isa ba, wato kun mamai da ni mahaukaciya. Kun san sarai da Sa'adatu na ce za mu haɗa shi, shine za ku zo min da wani zancen banza, zancen hofi. To wallahi ban yarda ba, baka isa ba. Ma rasa wacce zaka aura sai wannan yarinyar? To ban yarda ba, ni yarinyar ma bata yi mun ba. Kai duk inda makiyana suke nan ne wajen zaman ka. To wallahi baka isa ba, Sa'adatu zaka aura. In ka ga baka auri Sa'adatu ba, sai dai in bana numfashi." Ta faɗa da bala'i. Bala'i kawai Umma take, inda ta shiga ba ta nan take fita ba. Daga ƙarshe barin falon ta yi fu ta yi ciki, ranta a matuƙar ɓaci. Duk inda tashin hankali yake Najib ya shige shi, yana murna ya samu amincewar Najmat. Ashe matsalar na gaba, ga ƙoshi ga kuma kwanan yunwa. Wato Umma tana nan akan batunta kenan, lallai yana cikin matsala. Ji yake yi kamar ya fasa kuka. Abba ne ya lura da yanayin ɗan nashi, dafa shi yayi ce, "Karkata da hankalinka Najib, karka damu, babu abin da ta isa ta yi a lamarin nan. Aure dai ni mahaifinka na amince kuma na gamsu da wanda kake so, to ka kwantar da hankalinka, babu mahalukin da ya isa ya hana auren nan, sai dai idan yarinyar ta ce ba ta so. Amma ni dai daga ɓangare na ina son abin da kake son ka yi. Ka yi haƙuri da halin mahaifiyarka, wani lokacin kamar zautatta haka take. Kai dai ka yi haƙuri, ka ci gaba da yi mata biyayya da kuma addu'a, don Jidda na buƙatar addu'ar mu. Kaji, ka yi haƙuri, ka je ka fara shirye-shiryenka, za mu shirya komai ni da abban su Amira. Insha Allahu next week za mu je nema maka aurenta, tunda ka ce kun daidaita da yarinyar. Allah ya yi muku albarka." Sosai hankalin Najib ya kwanta, duk da yana fargaba, amma jin kalaman mahaifin nashi ya sa hankalin shi ya dan kwanta. Abban Amira ne da Abi zaune a falo suna tattaunawa, nan Abba yake faɗa mishi game da neman auren Najmat da za su zo. Abi bai iya cewa komai ba, amma a ran shi bai so haka ba, amma ba zai iya musawa abban Amira ba saboda ya ɗauke shi tamkar ɗan uwa. Hakan ya sa shi cewa, "Ai duk abin da ka yanke game da Najmat yayi. Najmat da Amira duk ɗaya suke a wajena, haka a wajenka. To duk abin da ka ga ya dace a yi haka za a yi hakan. Ka ɗauka tamkar Amira ce, duk yadda kuka yi na yi na'am da shi. Allah ya sanya alkhairi." Sosai abban Amira ya ji daɗin wannan girmama shi ɗin da Abi ya yi, ya ji daɗi matuƙa sosai, kuma ya nuna mai farin cikin hakan. Abba ne ya ce, "Na ji daɗi matuƙa da wannan matsayi da ka bani Muhammad, na gode. Allah ya bar zumunci da ke tsakaninmu. Insha Allahu ba za ka yi da na sanin aura ma ɗanmu ɗiyarka da za ka yi ba. Mun ji daɗi sosai da samun amincewarka." Sannan ya ce, "Amma kafin nan ka ƙara tuntuɓar Najmat ɗin ka ji daga bakinta." Da misalin ƙarfe 9 na dare kwance take tana karatun exams. Ɓangare na zuciyarta kuma tana tunanin bebin nata. Amira ce ta shigo tare da kwanciya kan gadon kusa da Najmat ta ce, "Alhamdulillah, alhuda kenan, karatun ne har yanzu? Aini ban iya wannan natin karatun naki yini guda." Hararta Najmat ta yi ta ce, "Na ji dai, ba zan dai daina ba. So kike yi na daina na biye miki mu yi ta shiririta?" Anti Nafisa ce ta shigo da tsawon cikin ta, zaunawa ta yi tana wash. Kallonta suka yi cike da tausayawa suka ce, "Sannu anti." Gyaɗa musu kai ta ce, "Yawa daughter." Sannan ta kalli Najmat ta ce, "Ki je, Abi na kiranki." "To," Najmat ta ce, sannan ta tashi ta fita. Zaune ta tarar da shi yana kallon news. Zuwa ta yi ta zauna ƙasa da kujerar da yake ta ce, "Gani Abi, anti ta ce kana kira na." Kallon ta ya ce, "Eh daughter Abi, ni nake neman ki." Murmushi kawai ta yi ba ta ce komai ba. Abi ne ya ce, "Najmat, ina son ki buɗe kunnen ki ki saurare ni da kunnen basira." Gyaɗa kai ta yi ta ce, "Ina jin ka Abi." Ajiyar zuciya ya sauƙi yana mai kallon tausayi wa 'yar tashi, shi kaɗai ya san dalilin tausayin nata da yake. A hankali game da nutsuwa ya fara magana kamar haka. "Najmat, iyayen Najib ne suka ce za su zo neman aurenki. Kin san da zancen kuma kin amince kuwa?" Dagowa ta yi ta kalle shi a hankali ta ce, "Eh, ya faɗa min, amma na faɗa mishi karatu na." Ajiyar zuciya Abi ya sauke ya ce, "Sun ce za a daidaita rana har zuwa lokacin da zaki gama karatun. Kin gamsu da haka?" Ƙasa ta yi da kanta a hankali ta gyaɗa mishi kai. Shiru yayi na ɗan wani lokaci sannan ya ɗora da cewa, "Mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Najmat Abi."
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba, ko zan.